Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu.
Waye kai da za ka ce ba za a iya maka asiri ba? Kai dai kawai Allah ya tsare mu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karimi. Ya kamata ka sani ko ki sani, asiri ya kama wanda ya fi ki ko ya fi ka yawan yin addu'a. Wanda ya rubuta wannan rubutu, Hafiz Muhammadu Shuwaki. Nambobin sakuwa 08022999691 ko 080 ko 08144613030. Waye kai da za ka ce ba a isa a yi min asiri ba, ko ka ce idan an yi min asiri ba zai kama ni ba? A'a, ka yi kuskure, kar ka faɗa haka. Kawai cewa za ka yi Allah ya tsare ni daga sharrin masu asiri da masu tsafi da masu hassada. Wannan rubutu na rubuta shi ne saboda wani da yake ta kuri, yake ta cika kuri, wai shi ba wanda ya isa. Shi ne nake ba shi amsa kamar yadda na ga ya rubuta. Allah Ubangiji ya tsare mu daga sharrin masu sharri, kaidin masu kaidi, makircin masu makirci, hasadan masu hasada. Mai kallo da sauraro, ko ka san asirin da ake zuba wa mutum ya ci ko ya sha kuma har ya mutu yana tare da wannan asirin? Shin ka taɓa jin wannan? To ku biyo mu domin yi muku bayanin kaloli da nau'uka na asiri da ake yi wa mutum. Mai sauraro, wannan sihiri shi muke cewa sihirul ma'akulati, wato sihirin da abinci ake haɗa shi ko masharubat ko kuma da abin sha da ake shan shi. Ya kamata mai taka tsantsan da abin da za mu ci ko za mu sha. Ko ka san akwai abincin da ake shafa wa mutum a jikinsa ko a ɗakinsa ko a ƙasan fulansa? Ko ka san akwai wanda ake haɗawa a cikin turare a shaƙa wa mutum ya sha? Ko ka san akwai asirin da ake haɗawa da taurari da rauhanai da aljanu don cutar da mutum? Ko ka san kowane asiri akwai irin addu'ar da ake yi domin warware shi? Bari mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin nau'o'in asiri da tsafi a taƙaice. Akwai sihiri turabi, asiri turabi wanda ake yi da ƙasa. Sammu ne da ake haɗa shi domin a cutar da ɗan adam ko a haɗa shi faɗa da jama'a ko a lalata masa rayuwa ko a ɓata dukiyarsa ko a haɗa shi faɗa da jama'a ko kuma gaba ɗaya ya ji baya jin daɗin komai a duniyar nan. Kullum cikin tashin hankali yake da firgici. Wannan sihirin shi muke kira sihirin turabi, kuma yana da tasiri idan aka yi wa ɗan adam. Irin wannan asiri shi ne ake binnewa a cikin gidan tururuwa. Subhanallah. Asirin turabi a gidan tururuwa ake binne shi, ko a binne shi a cikin suri, ko a cikin makabarta, ko a binne shi a sabon kabari ko a tsohon kabari, ko kuma a shiga cikin rijiya a binne wannan asiri a ciki. To duk wanda aka yi wa irin wannan asirin an cutar da rayuwarsa, saboda sai an ɗauki dogon lokaci kafin ma a gano me yake damunsa, me ya same shi. Sai an ɗauki dogon lokaci kafin a gane sihirin inda yake bare a warware shi. Za ka ga mutum rashin lafiya ta kama shi, kullum ya shiga cikin damuwa, ba shi da lafiya, an yi maganin, an yi maganin, an yi maganin, amma ba a dace ba. Wannan shine muke kira sihirul turabi. Allah ya tsare mu daga asiri na sihirul turabi. Yanzu kuma za mu yi muku bayani na abin da ya shafi sihirul hawa'i, asirin da yake hawa'i wanda da iska ake yin sa. Wato sihirul hawa'i, abin da ake nufi da sihirul hawa'i, wani nau'i ne na asiri da ake yi wa mutum don a lalata masa dukiyarsa ko a kore masa jama'arsa ko a tsayar da harkokinsa da dai sauransu. Wannan asiri shi ne mafi sharrin asiri kuma ya fi kowane asiri tasiri a jikin ɗan adam. Ana haɗa abubuwa yayin da za a haɗa wa mutum wannan asiri domin a cutar da shi. Idan aka haɗa abin da aka haɗa da asirin, sai a mayar da asirin ya zama gari, sai a je a watsa wannan asirin cikin guguwa ko kuma iska mai ƙarfi. Idan aka sheƙa shi a cikin iska ya bi, shi kenan wanda aka yi wa asirin take zai shiga cikin tashin hankali da bala'i. Duk sanda iska ta taso, to wanda aka yi wa asirin take zai shiga cikin halin ha'ula'i da damuwa da rashin lafiya, domin shi baya son iska. Idan aka yi iska ko iska ta motsa ko kuma aka yi sanyi, take zai iya faɗuwa ya sume ko ciwon nashi ya motsa. Allah ya kare mu. Wannan shi ake cewa sihirul hawa'i. Yanzu kuma za mu yi bayanin sihirul ma'i, asirin da ake yi ake haɗawa da ruwa. Allah ya tsare mu. Idan muka ce sihirul ma'i, wato asiri ne na ruwa. Misali, ana yin wannan asiri na ruwa domin saka ciwo a gaɓoɓin jikin ɗan adam, dukkanin jikinsa ya ta ciwo, ko kuma turo masa aljanu 'yan ruwa su ta cutar da shi. Ana haɗa wannan asirin da abubuwan da ake haɗawa, ba zan faɗi yadda ake haɗawa ba don kada wani ya koya. Sai a jefa cikin tsohuwar rijiya ko cikin teku ko ruwan kududdufi. Idan asirin ya nutse cikin ruwan nan, take aljanu su kuma za su kama wanda aka yi wa wannan asirin sai ta cutar da shi. Ba za su rabu da shi ba har sai an warware wannan asirin. Kuma wannan asirin yana wahalar da waɗanda aka yi wa sosai, domin yana ɗaukar dogon lokaci ɗan adam bai warke ba. Wato mutane ko malamai sukan rasa yadda za su yi, ta ina za su fara ko ta ina za su kamo bakin zare domin warware sihirul ma'i, wato asirin da ake yi da ruwa. Irin sa ne za ka ga kuraje suna yawan fitowa ɗan adam. Allah ya kare mu. Yanzu za mu tafi asiri na gaba. Asiri na gaba kuwa shine sihirun nari, wato asiri na wuta. Asiri na wuta, sihirin nari, asiri ne da ake gudanar da shi da wuta domin sakawa mutum rashin lafiya mai tsanani, yanda idan an je asibiti sai a ce ba a ga komai ba, ko kuma ana so a ce wato a cusa soyayyar wani a cikin zuciyar wata, ko wata a cikin zuciyar wani, ko kuma ana so a kori wani daga gida ko ofis ko wajen sana'a ko wajen aiki, ko kuma ana so a yi wa mutum kiranye. Duk asirin nari ake. Galibi idan za a yi wannan asiri akan rubuta shi ne a jikin allon ƙarfe. To fa, a yi zana hatimin da za a zana, sai a ɗora wannan allon ƙarfe a jikin wuta. Idan wani ake so a yi a mallaka, idan wani ake so a yi kiranye, da an sa shi za a riƙa gasawa, ko a saka barkono a kan wutar, ko kuma a ɗauko hantar raƙumi ko hantar sa, a yi wasu rubuce-rubuce, a sossoka allurai 100 ba ɗaya a jikin hantar, a ɗora hantar kan allon ƙarfe, a riƙa wurdin wasu abubuwa ana kiran sunan wanda ake so a mallaka. Haka abar za ta soyu. In ta soyu, za a ɗauke a cire alluran, wanda ake so a mallake shi sai a cinye wannan hantar, a yi abin da za a yi. Ko kuma in cutarwar za a yi, idan an haɗa abin da za a haɗa, sai a je a cikin murhun wuta, ƙarƙashin murhun wuta ko tukuban tsire ko tukuban nama, a binne layoyin da surkullen da tsafe-tsafen. Duk sanda aka kunna wuta, asiri ya motsa, kuma asiri zai kama aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin masu sharri, kaidin masu kaidi, makircin masu makirci. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya.
Lambobi na 08022999691 ko 08144613030. In Allah ya yarda, kun bibiye mu, za mu gaya muku yadda za a warware waɗannan sihirai ga baki ɗaya. Amma yanzu bari mu ɗora muku kaɗan daga cikin wani abu wanda in ɗan adam ya amfani da shi, Allah zai warware shi daga kowane irin sihiri.